Top.com.
Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili na ƙara biyu a littafin nan Baƙuwar Fuska na biyu, wanda Khadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta rubuta, kuma Abdulkarim da Nana Khadija da Usama 'ya'yan Isa na kan kwana mai jama'a kwanar singa suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi wannan littafi. To, shirin da ya gabata mun gaya muku cewa Zahra ta shiga cikin ɗakinta, kayan da ina ta ajiye mata suna zuba akan gadonta. Ta zauna akan gadon, hawayen da suka cika idanunta suka so musulalowa tana sharewa tamkar ana ingizo su. Tun lokacin da Malam Babba ya kiranta ya sanar da ita an bayar da aurenta ga Mustapha, hankalinta ya tashi, zuciyarta ta kuna. Shikenan ta san ta rasa masoyinta Mai Kano, wanda suka shafe shekaru 5 suna tafka soyayya kamar su cinye junansu. Nan muka tsaya a wancan shirin, kuma za mu ci gaba. Mai Kano ɗan gidan Waziri ne, ba su taɓa tunanin akwai wani abu da zai ruguza soyayyarsu ba, domin ba sa ɓoye soyayyarsu, har sun soma tunanin labarin soyayyarsu ya kai kunnen iyayensu. Lokaci kawai suke jira su bayyana musu lokacin da ya dace a ɗaura aurensu. Tabbas Malam Babba ya san da zaman soyayya tun da Mai Kano kullum yana gidansa, sai dai Waziri da mahaifin Mustapha babu wanda ya san da maganar. Malam Babba amininsa ne, domin tun suna yara suka taso tare, tunda mahaifin Malam Babba shi ma ɗan cikin gidan ne, domin mahaifinsu ɗaya, uwa ce kowa da tasa. Shi Malam Babba ba shi da ra'ayin sarauta, shi yasa tun tasowarsa ya nemi ilimi mai zurfi na boko da na Arabiya wanda ya fi ƙarfi a kai. Ya yi yawo ƙasashe, ya samu ilimi mai zurfi, sannan ya koma gida ya zamansa. Shi ke koyar da duk wani yaro a cikin gidan, manya da ƙananan su, ciki har da baban Mustapha. A lokacin mahaifinsu yana da matsayin sarauta, sai da lokacin da sarkin wannan lokaci zai rasu ne ya ba da wasiyar ko bayan ransa shi zai gaje shi, domin shi ne ya cancanta, tunda usulin sarauta a hannun mahaifinsu take. Bayan rasuwar sarkin sai aka ce shi ma ya damƙa ta ga ɗansa, shi ne mahaifin sarki na yanzu, wanda bayan rasuwarsa ya bar 'ya'ya maza guda uku ne kawai, babban su Saminu, sai kuma mai ci na yanzu, sannan mai bin sa kuma Abdul. An samu rabuwar kan 'ya'yan saboda kowanne yana da sha'awa ya gada. Daga ƙarshe dai Saminu ya nasara, wanda ba don son ran jama'a ba hakan ta faru, domin yana da halayyar da bai dace ya zama sarkin ba. Kwanansa 50 kawai akan mulki ya waye gari da ciwon ciki mai zafi, daga nan ya ce gagarin kuna. Malam Babba yana da girma da martaba a cikin gida, kuma shine aminin sarki na kud da kud. Dukkanin abin da zai yana shawara da Malam Babba. Haka Waziri kani ne ga Malam Babba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Malam Babba yana da 'ya'ya, amma maza sun fi yawa. 'Ya'yansa biyu mata, daga Hasina sai Zahara. Tunda aka haifi Zahara, baban Mustapha yake da burin haɗa su aure da Mustapha. Ya bar komai a ransa yana addu'ar Allah ya raya su kawai. Hasina ya Zahara tuni ta yi aurenta. Waziri da kansa ya zo ya sanar da Malam Babba saƙon neman aurenta. A take Malam Babba ya ce an bashi. Saboda farin ciki da kansa ya tako yawa Malam Babba godiya da nuna farin cikinsa. Jakadiya ce ta sanar da Abdullahi Mai Kana saƙon na shiryawa su je taɗi gidan Malam Babba wurin Zahara. Ita ce matar da aka bawa shi Mustapha ɗin. Hankalin Mai Kana ya tashi, ya kiɗi me ya gigice. Zaharansa zai raka Mustapha ya je wurin ta zance. Ita ce matar da aka bashi, babu wata hanya ta ƙin bin wannan umarni. Cikin ƙanƙanin lokaci ba zai iya saita kwakwalwarsa ba har ta samu masa mafita da za a janye wannan haɗi. Kwakwalwarsa ta tsaya cak, babu sauran basira a cikinta, sai tashin hankali da ya burkita ta. Idanuwansa suka kaɗa, sai numfashinsa da ke fita da sauri da sauri, kirjinsa na bugawa kamar babu sauran laka a jikinsa. Duk faɗin gidan Mustapha ba shi da aboki sama da Abdullahi Mai Kano. Tun suna yara tare suka taso. Lokacin da suka fara soyayya da Zahara, Mustapha yana can Ingila, kuma har zuwa yanzu Mai Kano bai sanar da shi alaƙar su da Zahara ba. Shi da yakan ce da shi, ai ni na gama zaɓen mata, kai ma ya kamata ka yi zaɓen ka tun da wuri, kada manyan nan su yi mana shiga sauri. Mustapha yakan ce, haba, ni ɗin nan sai na ga wadda ta yi, kuma akwai sauran lokaci. Daga nan sai su bar zancen, tun da shi Mustapha ba wannan ne a gabansa ba. Tafiya suke hanyar su ta dawowa daga masallaci, amma kowanne da tunanin da yake cikin ransa, shi yasa ba wanda ya ce da wani kala. Mustapha ne ya ce, Mai Kana, ka ji kwa sako? Mai Kana ya shafa kansa, yayi wani murmushi ya ce, ɗazu jakadiya take gaya min, sai mu je ka shirya mu wuce ko? Mustapha ya tsaki, kai Abdul, an yi mun shiga sauri fa. Ashe da gaske ka, wallahi ban taɓa zaton har a kaina haɗin da ake yi a gidan nan za a yi mun ba, saboda shekaru sun ja, zamani fa ya canza. Abdul ya ce, babu wannan canjin a gidan nan, ko shekara ɗaya da ta wuce su Walida ai haɗa su aka yi da Jabir.
Inda suka samu sauƙi dama suna son junansu, sai dai ba wanda ya sani a cikin manya. Mustapha ya ce, wato shine kai mun dabara ka zaɓi taka da wuri. Abdul ya ce, kai ai babu tabbas, tuni ne watsi da wannan magana, ina jira ne kawai na ga zaɓin da suka yi min, ni duk jiki na fai sanyi. Shiru suka yi har zuwa cikin gida, duk cikinsu babu mai jin daɗin hirar nan da suke. Haka dai suka shirya suka nufo gidan Malam Babba kamar yadda aka umarce su. Tsawon lokaci Zahra tana zaune bata motsa ba, sai ido da tukura kayan hawaye na zubowa. Inna ce ta shigo ta salati tana tafa hannaye. Me zan gani Zahra? Har yanzu a ce baki shirya ba tun shigo ki ɗakin nan. Zahra ta miƙe da sauri ta soma warware kayan tana kuka tana sawa, har sai da ta gama Inna tana tsaye. Ta yi murmushi, yawwa ko kefa sauranki ki goge wannan hawaya. Zahra ta sa bayan hannunta ta goge. Inna ta ga ta yi kyau, ba ta da makusa. Zahra kyakkyawa ce ajin farko, tana da matsakaicin tsawo da dire, ba ta da kiba, sai dai jikinta a murje yake. Fatar jikinta sumul sumul fara ce tas kamar a taɓa jini ya zubo. Tana da manyan idanuwa, tana da dogon hanci da matsakaicin baki, akwai ta da yawan gashi mai santsi da taushi. Zahra ko cikin dubu sai an tona za a samu kamarta a fagen kyawu da nutsuwa da kuma hankali da samun cikakkiyar tarbiyya. Tana da haƙuri, laushi da taushin zuciya. Zahra kenan, komai nata haka yake, har sassanyen muryarta da ido kawai zaka hango haƙurin Zahra a cikin fuskarta. Wani material ne mai tsada, ruwan zuma mai kwanciya a jikin mutum ta sa, ya haɗu da ɗinkin doguwar riga da ƙwararren tela ya baje fasaharsa a kai. Ta ɗaura ɗan kwali, gashinta ya kwanta a gadon bayanta, sannan ta ɗora farin mayafi mai matsakaicin girma a kafaɗarta. Inna ce ke feshe jikinta da turare. Idan kika yi abin da zaki zubar da darajar malam, zaki jawo kanki ɗiban albarka. Kin ji na gaya miki, ki saki jikinki, ki nuna masa ke mai tarbiyya ce. To, tace cikin sanyin murya. Shikenan je ki, Allah ya miki albarka, ji Inna. A wani babban falon gidan aka sauke su, wanda ya sha adon kilisai tun daga jikin bango har zuwa ƙasa, ga manyan kujeru. Ta ɗaga labulen ta sallama, wani ni'imtaccen ƙanshi ya ziyarci hancinta, suka amsa mata sallamarta. An jera musu kayan ciye-ciye masu yawa a gabansu, ta durƙusa ta zauna ƙasa kan kafet. Shiru na ɗan wani lokaci ya gilma tsakaninsu. Cikin sassanyen muryarta ta ce, barkanku da dare. Duk ba wanda ya amsa mata, kamar babu wanda ya ji furcinta. Tun shigowarta Mustapha hankalinsa ya tafi ga kallon halittarta da nutsuwarta. Tabbas a nan ta cinye abu guda biyu da yake son matarsa ta kasance tana da su, kuma zai iya zama da yarinyar a matsayin matarsa ta aure. Barkanku da dare, ta sake maimaitawa. Mustapha ya dubi Abdul da yake sa ran zai amsa mata a matsayinsa na ɗan rakiyarsa. Tun shigowar ta Abdul tamkar zuciyarsa za ta faso kirjinsa ta fito saboda tsananin tafarfasa da zogin da take yi masa. Numfashinsa ya dinga fita da kyar. Wani abu ya tsaya masa, yana son tafiya da rayuwarsa gaba ɗaya ma. Kina lafiya, Mustapha ya ce da ita cikin muryarsa mai cike da kwarjini da kamar mulki. Lokacin da ya fahimci Abdul bai ma san abin da take faɗa ba, bayan ya amsa ne zungur Abdul da hannunsa, sannan ya ɗago da kansa, idanuwansa sun canza launi. Malama Fatima Zahra, murya Abdul da ta ji ta sa ta saurin ɗagowa ta ɗora idanta a kansa. An yi sa'a shi ma ita ɗin yake kallo, saboda haka suka yi wa juna kallon ido cikin ido na tsawon daƙiƙa. Zuciyar Zahra ta narke da tausayin Abdul, ta hango tashin hankali ƙarara a ƙwayar idon nasa, ta yi saurin mayar da kanta ƙasa. Kina lafiya Gimbiya Zahra? Ya sake tambayar ta. Lafiya ƙalau, ta bashi amsa da muryarta da take shirin fallasa kukan zuciyar da take yi. Ya gyara muryarsa. To Malama Zahra, ga mu gare ki, mun zo neman haɗin kanki. Ba sai na ɓata lokaci ba. Na san kin san abin da ya kawo mu. Ina fatan za mu sami yardarki domin taya abokina kuma ɗan uwana rayuwa madawwamiya. Shiru ya ratsa tsawon lokaci. Abdul ya ƙoƙarin sa ya ƙare, ba zai iya yin wani furci ba saboda yadda yake jin wani abu ya damu numfashinsa. Haka ita ma Zahra ta kasa bashi amsa, jikinta ya sanyi, shikenan ta rasa Abdul. A yau shine da kansa ke ƙoƙarin shigar da Yarima zuciyarta. Duk sanda Zahra ta magana sai Mustapha ya ji zuciyarsa ta yi sanyi, nauyin da ya yi ni da shi a kirjinsa yana raguwa. Dan haka shirin da falon yayi bai masa daɗi ba, saboda haka ya buɗe baki ya ce, Zahra'u, shi duk ɗa mai nemar wa kansa albarka ya zama dole ya yi wa iyayensa biyayya, shine zai samu ci gaba a cikin rayuwarsa. Na fatan ke ma zaki biyayya kamar yadda na yi, mu zamo ‘'ya'ya na gari masu yi wa iyayensu biyayya. Kasa magana ta yi, ta dai daga kanta alama za ta yi ɗin.
Ba haka ya so ba, ya fi son ya ji sassanyen muryarta. Saboda haka ya ce, ya magana karatu Zahra, kin gama ko kina shirin gamawa ne? Ta ɗago idanuwanta ta ɗora su a kansa, sannan ta sauri ta mayar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Wannan shekarar na kammala secondary, yanzu ina jiran sakamako na. Abdul ne ya miƙe, dukkansu suka bi shi da ido. Ya dafa kafaɗar Yarima, bari na bar ku ku yi taɗi sosai. Mustapha ya ce, kai zaman ka mana. A'a, Gimbiya na jin kunyata, ba za ta iya magana sosai a gabana ba. Yana faɗar haka ya juya. Mustapha ya murmushi. Wai haka Fatima Zahra? A'a, ta yi furucin a hankali. Ni yanzu kina da sha'awar ci gaba da karatu kenan? Eh, haka ɗin ne, amma malam ba zai bari ba. Aikin kusa zama ƙarƙashin iko na Zahra. In har kina so zaki, ni ma ina da sha'awar ganin iyalina na yin karatu. Tabbas burin Fatima Zahra har da son ci gaba da karatu, to amma bata faɗa a lokacin da zuciyarta za ta yi haske ba. Yarima Mustapha ya ajiye kuɗi a gabanta, ₦50,000 ne cif. To Fatima, sai na sake zuwa. Daga nan ya fita ta ƙofar da za ta sadaka da waje. Zahra ta fito ta ƙofar da za ta kai ka cikin gida. Da gudu ta shige ɗakinta ta dinga kuka. Ta san Abdul a kanta zai iya shiga wani hali. Tana tausayawa kansu. Tabbas ta san sun rasa juna ita da Abdul ɗin. Babu wata hanya mafi sauƙi da za ta bi su mallaki juna ita da Abdul. Idan so cuta ne, to haƙuri ma magani ne, in ji 'yan magana. Abdul dai ya so ya ƙaryata mafaɗa wannan magana, domin bai ma ga inda haƙurin yake ba, balle har ya zame masa maganin son Zahra. Ya kasa tsayawa wuri ɗaya a ƙofar gidan Malam Babba yana jiran fitowar Yarima Mustapha. Gaba ɗaya duniya ta masa zafi, sai kaiwa yake yana komowa. Mustapha ya fito ya same shi, amma gaskiya kai ba ɗan rakiyar hira ba ne, kawai sai ka gudo ka bar ni. Abdul ya ce, na bar ku ne kawai ku samu damar fahimtar junanku. Mustapha ya ce, amma dai ka san ban saba hira irin wannan ba ko? Sai ka agaza min, kai kuma kai wani shiru duk cika bakinka, yarinya karama ce maka kurjini. Abdul ya murmushi, na dai bar ku kawai. Wane ita ce min kurjini? Mustapha ya ce, sarkin cika baki, yau dai na ga wadda ta rufe bakinka. Ka gane ko da gaske yarinyar nan tana da baiwar nutsuwa. Dole mai magana da ita ya zamo mai taka tsantsan. Ni ban taɓa zaton haka bebin take ba. Na yi mamakin yadda aka yi ko sau ɗaya ban taɓa ganin ta cikin gidan nan ba. Abdul ya ce, ai ku manya ne, ba sa ido kuke yi akan 'yan mata ba, amma na ga alamar kai ma ta tafi da kai lokaci ɗaya fa. Mustapha ya ja tsaki, ko kaɗan ban ji son yarinya a raina ba, illa kawai ba ta da wani aibu a wurina, kuma na yaba da nutsuwarta, mai yiwuwa mu iya zaman biyayya da juna. Abdul ya dinga jin tamkar ya rufe Mustapha da duka. Rakiyar tasa dai ba ta yi nisa ba, da kyar ya lallaɓi zuciyarsa ya raka Mustapha ƙofar gidansa. Daga nan ya masa sallama. Mustapha ya so ya ji ƙarin haske game da Zahra a wurin Abdul, domin shi ne kaɗai abokin da zai iya hirar da shi, tunda ya san shi, ya san komai nata. Dan yaya ne shi a wurinta, amma ya kasa samun hakan daga Abdul. Duk wata amsa da yake bashi a taƙaice yake bashi ita. Bayan kwanaki biyu da zuwansa wurin Zahra, abokinsa Habu ya gayyace shi zuwa Kano domin ɗaurin auren yayansa wanda za a yi a Kano. Gidan iyayen amaryar ta yayan Habu da Mustapha ba sa cikin tawagar mutane da yawa. Tun wuri suka ɗauko hanya, domin sai sun fara sauka a otal sun huta sannan su wuce wurin ɗaurin auren. Idan an ɗaura ma kwana suke shirin yi a can. Sun zo dab da shigowa garin Kano suka hango wata mota a tsaye a gefen titi. Ga wasu 'yan mata nan su biyu suna ɗaga musu hannu da alamar tsaya musu motar ta yi, kuma suna neman taimako. Habu ke tuƙin motar ya ce, bari mu tsaya mu ga mai waɗannan ke so, kila motar ce ta yi musu tsaya. Mustapha ya ce, share su kawai mu ce. Habu ya ce, ka duba fa mata ne, akwai haɗari tsayuwarsu a nan, mu tsaya mu taimaka musu. Mustapha bai sake magana ba, ya ɗaga mujallarsa ya ci gaba da dubawa. Motoci sun fi 10 waɗanda suka nemi taimakonsu, amma suka nuna ƙin amincewarsu ba don komai ba, don kawai sun raina darajarsu. Tun daga nesa motar Mustapha ta tsone musu ido, ba su tsinkaya da ita ba har sai da ta zo dab da su. Suka kare motar nan kallo tare da wanda ya fi kama da mamallakinta, ko ɗan wani mai sarauta ne, ko kuma ɗan wani mai mulki, ko kuma wani babba mai faɗa aji. Wannan ne ya shiga ran Ilham. Kuna neman taimako ne, in ji Habu. Anisa ta ce, sannan ku, wallahi motar mu ce ta mana tsiya tana hayaki, shine muke son mu samu a taimaka a shiga da mu cikin gari. Wannan ba damuwa, in ji Habu, amma motar fa kina ganin barin ta babu wata matsala nan? Anisa ta murmushi, ba matsala, yanzu ne wa mai gyara waya, ya ce yana bakin titi yana jira na, zai karɓi kulle. To ku zo mu tafi. Duk wannan hirar da suke yi, Ilham bata san ma abin da suke ba, domin hankalinta na can wurin lambar motar.
Inda ta kwafe lambar cikin wayarta, sannan suka nufi wurin motar. Har sai da Habu ya buɗe musu suka shiga, sannan shi ma ya shiga. Ilham ta ce, "Yallaɓai, barka da huta." Mustapha ya janye jarida ya ce, "Kuna lafiya?" Daga nan bai kuma tanka musu ba, suna ta hirarsu da Habu har ya tsaya suka ba mai gyara mukulli, sannan suka ɗauki hanya. Suka sauke su a Tarauni suna godiya. Ilham tana shiga gidansu, ko jakarta bata ajiye ba, ta soma latsa lambobin malaminta. Bayan sun gaisa ne ta ce masa, "Malam, yau buri na ya cika, irin wanda nake so ya zo hannu." Malam ya ce, "Kin ɗauko lambar motarsa ko ta wayarsa?" Ilham ta ce, "Ina zan samu ta wayarsa? Yaro ne ɗan mulki da nuna isa, tunda muka gaisa ko kallo na ma ban ishe shi ba." Malam ya ce, "Haba Ilham, ban yadda ba, ai duk namijin da ya ganki dole ya sake kallon ki." Ilham ta katse shi da cewa, "Banda wannan malam, ni da kaina ban taɓa haɗuwa da mutum mai shirya irinsa ba, amma ina zaton jinin sarauta ne ba. Malam, na dai sa'a na samu lambar motarsa." Malam ya ce, "Zai ja da mu ne? Ki dai tanadi masu yawa kawai. Ki yo min text ɗin lambar yanzu yanzu, zan yi bincike a kansa tukunna mu san abin yi." "Kada ka ji komai malam, gobe zan zo, kai duk abin da ya dace a kai." Ta kashe waya. Ilham kyakkyawa ce ta gaske, kamar ita ce tekanta. Usulin mahaifinta buzu ne, ya zo garin nan neman kuɗi, yana gadi a cikin unguwa, ya haɗu da mahaifiyarta ‘yar nan cikin garin Kano, suka yi auren su cikin rufin asiri da kwanciyar hankali. Ilham ita ce ya ɗaya tilo da Allah ya ba su. Sun ɗauki san duniya sun ɗora shi akan Ilham, daga Umaru Buzu har mahaifiyarta Furera. Ilham tun tana ‘yar mitsitsiyar ta zuciyarta ta ƙeƙashe da kwaɗayi da san abin duniya, ya zama koyini ba ta yi a ɓangaren su sai gidan alhajin da babanta yake gadi. Lokacin da ta girma ta lura da cewar ita ma kadara ce, manyan mutane suka buɗe idanuwanta da kuɗi, sai ta fara jin kunyar a ce babanta gadi yake. Gashi wanda suke a gidansa alhajin baya sakan mata ido sosai, a cewar ta domin da ya ganta da samari zai ce mata faɗa. Ta ga tana samun kuɗi kawai sai ta tattara ta kama musu gida suka koma haya. Gida ne flat mai kyau suka koma can. Dama Umar da mahaifiyarta tsoronta suke ji. Idan ka ga yadda take daka musu tsawa sai kai zaton su ne ƴaƴanta ba ita ce ƴarsu ba. Ba kuma kuɗin da take kawo musu kawai ne yasa suke tsoronta ba, har da asirin da ta yi musu. Ta shanye su tun lokacin da suka so kin amincewa buƙatarta ta san tashi daga gidan Alhaji Sambo. Ilham ta haɗu da manyan ƙawaye 'yan bariki masu buɗaɗɗen kai. A cikin wannan shekara ne Ilham ta yi wa kanta faɗa ta ce shekaru fa ja suke yi, gara ta samu wani mai masifar kuɗin ta aura ta huta da yawon ta zubar ɗin da take kafin tsufa ya ci mata ta rasa yadda za ta yi. Maimakon ta nutsu ta soma nazari cikin manemanta, tana son laliban wanda za ta riƙe wuya, amma da ta gama tantance su ba masu masifar kuɗin da za ta zauna zaman aure da su ba ne. Masu dama daman kuma manya ne, gaskiya ba ta da ra'ayin auren dattijo. Lamarin ya dame ta kware. Rannan ta je wurin malamin ta suna hira, take gaya masa matsalar ta a yanzu. Yi mata alƙawarin ta nemo lambar waya ko ta mota duk ɗin da ya mata a faɗin duniyar nan, kuma inda ta gaya masa to ta same shi ta gama. A ranar barci mara daɗi da mugayen mafarkai ne suka hana Mustapha walwala. Ya farka zuciyarsa babu daɗi, duk ma sai ya ji garin Kano ya masa zafi. Da sanyin safiya so mu shirin koma a can gida. Abu ya so ya bari zuwa azahar, amma dole ya hau shiri, shi ma suka ɗauki hanya sai gida. Ilham tana gaban malam tana zabgan murmushi, yana fayyace mata nasaban Mustapha cewa ɗan sarauta ne, kuma akwai tarin dukiya da ƙuruciya ga nagartaccen hali. Sai da ya gama kwaɗaita mata Mustapha sannan ya gyara zama. Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya, yanzu haka kwanaki ne ya rage a ɗaura aurensa. Ilham ta dafe ƙirji ta zaro ido, sannan ta narkar da murya. "Malam, ka taimaka min kada ya subuce min, duk yadda za a yi a yi ya zama nawa a tafin hannuna." "Wannan mai sauƙi ne, wahalarsa ɗaya kuɗi, aikin da na yi jiya a kansa na sha wahala, amma kin same shi kin gama." Ya ba ta wasu turarurruka da za ta shafa a fuskarta. Ya ce, "Ki je duk abin da ya faru nan da kwana 3 ki zo ki gaya min. Maganar abin da za ki bayar kuma yana da yawa, sai komai ya kammala. Duk abin da ya baki da farko kada ki taɓa ko sisi, ki kawo su nan da su za a ci gaba da sauran aiki." "An gama malam, shikenan." Can garin kamar Kano haka ta zame masa. Komai na cikin gidan ya masa baki, zuciyarsa babu walwala, jefi jefi kuma yana tuno 'yan matan nan da suka haɗu da su a Kano, waɗanda tun farko tuni ma ya manta da zancen su. A hankali kuma Ilham ta zamo a bar tunaninsa ya ji sanyi a zuciyarsa. Fuskar ta cikin idonsa ta kasa ɓace masa. A sannan kuma ya je yana da burin sake ganinta kafin kwana 2 komai ya tsananta a gare shi, ya so mu shirin zuwa Kano. Ya nemo Habu a waya, wayarsa da aka shi yana ganin tafiya neman Habu zai ɓata masa lokaci. Sai ya samu mutane guda biyu suka yi masa rakiya zuwa gidansu Ilham.
Yi kamar ba zai gane gidan ba, amma cikin sa'a sai ga sako. Tana kwance akan gadonta tana amsar waya ta wani saurayinta. Wani yaro ya shigo ya faɗi saƙon kira. Kafin mahaifiyarta ma ta magana ta leko ta kwala yaron kira. Wai ce maka yana kira na? Yaron ya ce bai faɗa min sunansa ba, suna cikin dai wata mota ne mai kyau har da mutane guda biyu. Ilham ta sauri ta duro daga kan gadon da take a razane ta ce wa yaro, je ka ce musu ina zuwa. Material ne mai azabar kyau wanda aka yi ɗinkin riga da siket, bai ɓoye komai daga sirrin kyawun Ilham ba, har ma da ƙarin tsarin ɗinki mai kyau ta fito ta azabar kyau. Duk wani sirri da ta san tana fusgar zuciyar maza da shi sai da ta goga a jikinta. Sannan ta ɗauki wani ƙaramin mayafi ta fita, har lokacin yana cikin motarsa. Yaro ɗaya da suka to tare ya zo da sauri gabanta. Ta ce a cewa yallaɓai ya shigo sitting room ɗinsu inda ya fi ko'ina tsaruwa a gidan. A nan ta sauke shi. Bayan an ajiye kayan sha masu sanyi, ta aikawa da yaran guda biyu da ya zo da suna su. Barka da zuwa yallaɓai, ta faɗa tana murmushi. Kina lafiya? Ya bata amsa. Ta ce amma fa na yi mamakin ganin ka. Allah dai ya sa lafiya. Tunda aka ce kana kira na, ƙirji na ke dakan uku uku. Kalamanta suka bashi dariya har ta hango fararen haƙoransa ya ce zan iya cewa ba lafiya ba, domin kin ɗauke min wani abu mai muhimmanci a rayuwata. Ilham ta saurin dafa ƙirji. Ni yallaɓai? Kwarai kuwa, domin kin ɗauki zuciyata gaba ɗaya. Tun ranar da na ganki ban samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba har sai yanzu da na kuma ganinki a gabana. Sai lokacin ta kuma bayyanar da ajiyar zuciya, har na ji sanyi, ta faɗa da sigar gwanancewa da gogewa. Daga nan hirar soyayya ta tsinke a tsakaninsu. Cikin hikima Ilham ta keɓe da shi domin ta gane ba shi da gwanancewa a harka da mata. Ta dinga sa shi bisa hanya. Sai ga yallaɓai ya dararrashe yana kyalkyala dariya cikin nishaɗin shauƙin soyayya. Soyayya cikin sihiri ta hautsina kwakwalwar Mustapha. Kano ta zame masa kamar gida, ba ya iya kwanaki biyu bai ga Ilham ba. Idanuwansa sun makance, zuciyarsa ta dake, baya ganin kowa a gabansa sai Ilham. Bai sake tunanin koma ga Zahra ba, gaba ɗaya ma ya manta da lamarinta, burinsa kawai ya mallaki Ilham. Gaba ɗaya gidansu ya ruɗe da shirye-shiryen auren Mustapha da Zahra. A cikin wannan lokacin ne hankalin Mustapha ya mugun tashi, har ya rame ya susuce. Hanyar da zai bijire auren Zahra kawai yake nema a cikin rayuwarsa. Shirye-shirye na daɗa kan kama, shi kuwa zaman garinsu ma ya gagare shi. Idan ya sammako ya nufi garin Kano, sai da daddare ke dawowa, shi yasa bai ma san shirye-shiryen da ake yi ba. Kwanaki biyu kenan mahaifinsa yana son ganinsa, domin ko zuwa gaishe shi ma ba ya daina yi, har yake zaton ko Mustapha baya cikin garin ne. Aka tabbatar masa da cewa a gidan yake kwana. Hankalin mahaifinsa bai kwanta ba, domin tsawon rayuwarsa da Mustapha idan har yana gari bai taɓa wayar gari bai gan shi ya zo gaida shi ba. Saboda haka tunda da dare ga jakadiya ta yi sammako ta faɗa Mustapha yana son ganinsa a falonsa gobe da safe. Saƙon sai ji kunnen Mustapha a da daddare. Barci ɓarawo ne ya ɗauke shi domin tunanin yadda zai yi a yau ya je wa da mahaifinsa bukatarsa. Zuciyarsa ta gama makancewa da san Ilham, don haka da sanyin safiya ya nufi falon babansa. Ya yi sa'a yana zaune a falo yana jan carbi. Mustapha ya zube yana gaisuwa. Babansa ya ce yanzu Mustapha kana cikin gidan nan amma ka daina zuwa gaida ni. Na sa a min binciken inda kake zuwa, aka ce Kano kake zuwa. Me yake kai ka Kano kullum Mustapha? Me kai ka? Menene wannan mai girma da ya zarce zuwa ka gaishe ni? Mustapha kansa a ƙasa har sai da babansa ya sake maimaita tambayarsa, sannan ya ce baba tuba nake a gafarce ni, na yi kuskure ba laifi, amma ina son sanin abin da kake zuwa yi kullum a garin Kano. Mustapha ya sake sunkuyar da kansa ƙasa. Baba ina neman afuwarka akan abin da na aikata, amma alƙawari ne na ɗauka nake son na sauke shi. Wata yarinya ce tun farko kafin magana Zahra muka yi alƙawarin aure da ita, sai kuma ga magana Zahra. Ina neman afuwa baba, a bani dama a neman min auren waccan ɗin a haɗa da Zahra ɗin ma. Gaba ɗaya baban sai tsananin mamaki da jin kalaman Mustapha, amma babu wani aiba a kansa na haɗa mata biyu, tunda musulunci ya yarje masa yin haka. Dan haka ya ce shikenan zan yi bincike a kai. Mustapha ya ji kamar an tsoma shi a cikin ruwan sanyi. Shi kuwa babansa bayan ya fita ya gaya waziri bukatan Mustapha, saboda haka suka soma bincike akan lamarin. Duk binciken da yayi bai ga ta inda Ilham ta dace da Mustapha ba. Hasali ma abin kunya ne dan cikin gidan na a ce yana neman auren Ilham. Labarin halayyar Ilham babu abin da bai samu ba, da gaggawa ya sanarwa da mahaifinsa domin a ɗauki mataki a kai. Tunda Mustapha ya zo duniya bai taɓa ɓata ran babansa ba irin wannan. Yasa aka kiransa da kansa.
Faɗa sosai wanda ba a taɓa jin yayi wa wani ɗa a cikin gidan nan ba, shi yayi wa Mustapha. Ya gargaɗe shi da babban murya akan kada ya sake ji ya kai kafarsa inda Ilham take. Haka mahaifiyarsa da ta ji labarin na abin da ke faruwa, ita ma ta yi masa faɗa. Kuka sosai Mustapha ya sa shi, bai damu da ɓacin ransu ba. Hakuri da yake bayarwa kawai a bar shi ya aure Ilham shine burinsa. Ya rasa yadda zai yi. Maimakon sa amincewa bukatarsa, sai ma fushi mai tsanani da suka ɗauki da shi. Abu ɗaya ne da Mustapha, hanyar da zai bi ya mallaki Ilham. Bai damu da ɓacin ran kowa nasa ba, domin sai a lokacin zuciyarsa take sake ruruwa da son Ilham. Yana ji da ya rasa Ilham gare ya rasa ransa. A cikin wannan tsakanin ne ya samu mafitar da yake ganin ita kaɗai ce za ta samar masa da farin cikin zuciyarsa. Abokinsa Nasir da ke Kano ya nema a waya ya gaya masa bukatarsa na sanya nemi wasu dattawa ya aika su gidansu Ilham a matsayin masu neman masa aure. Cikin kwanaki 2 kawai Nasir ya gama aikin da Mustapha ya sa shi, ya tura masa kuɗi ta banki ya kai gidansu Ilham a matsayin kuɗin aurensa. Akwai abubuwan da iyayen Ilham ya kamata su yi bincike a kai, amma saboda tafi ƙarfinsu haka suka karɓi kuɗin auren daga hannun mutanen da ba su da tabbas ko daga ina suka fito. Domin su ma sun fara gajiya da ja musu zagin da Ilham take musu, ga uwa uba kuɗin da Mustapha yake musu barinsu. A cikin sati 2 har ranar ɗaurin aure aka sa. Abokan Mustapha da sauran mutanen da Nasir ya hayar su su ne suka zamo jagaba aka ɗaura auren Ilham da Mustapha. Kwanansa ɗaya kawai a Kano ya ɗauke amaryarsa suka wuce Abuja. A can ya samo musu biza suka wuce Ingila. Akwai kuɗaɗen da Mustapha yake ajiya a banki a can, su ya je ya amfani da su. Watanni 3 suka dawo Kano, lokacin an gama ginin gidansa da ya tura wani kamfani kuɗi suka gina masa. Bayan sun tare a gidan ne ya gina wa iyaye Ilham nasu suka koma. Mustapha ya samu nutsuwa a zuciyarsa domin ya samu farin cikinsa Ilham, ya manta da kowa da duk wasu mutanen da suke hulɗa da shi. Ilham kawai ce a gabansa. Bayan dawowarsa ya buɗe wani sabon kamfani wanda ake sarrafa man girki a Kaduna, haka kuma ya buɗe na sarrafa takalmi, sannan ya buɗe sabon asibitinsa. Duk da ba wani girma ne da asibitin ba, amma ya samu ƙwararrun likitoci. Ilham ta samu yadda take so fiye da zatanta, domin Mustapha ya gama zama nata, ba ta da wata matsala. Duk abin da take buƙata Mustapha zai yi mata. Ya zama tamkar raƙumi da akala. Mustapha ba shi da burin da ya wuce ya faranta mata rai. Wannan shine damar da ta samu ta miƙe kafa sosai, ta mayar da Mustapha tamkar wawa. Idan tana zaune akan kujera, to Mustapha yana ƙasa. Ba ta da wani cikakken lokacinsa sai dai na ƙawayenta. Haka za su cika gidan su yi ta hayaniyarsu. Ko shi ne ke dafa masa abinci, 'yan aiki ke yin duk hidimarsa. Idan ka ji ta kira Mustapha, wata buƙata ce da ita ta kuɗi, a take zai yi mata, baya musu da Ilham. Tsananin ƙaunarta yake, gaba ɗaya nauyinsu ya ɗora shi a kansa. Gaba ɗaya tunaninsa ya tsaya a kanta ne kawai. Duk lokacin da ya tuna da gidansu sai ransa ya baki, yana jin zafinsu sosai a cikin ransa. Yana ganin su ne mutanen da suke son raba shi da farin cikinsa Ilham. Dole ne sun ci duk abin da zai raba shi da ita. Rabuwa da Ilham tamkar rabuwa da ruhinsa ne. Wannan dalilin yasa ya jingine duk wani abu da zai haɗa shi da mahaifarsa. Har sim ɗin wayarsa sai da ya cire ya sake sabo. Baya buƙatar wani ma ya masa maganar su. Lokacin da labari ya je wa mahaifinsa ya auri yarinyar da ya hana shi aurenta, har kuma ya ɗauke ta sun bar ƙasar, ransa ya matuƙar ɓaci. A iya tarihin gidansu babu yaron da ya taɓa yi musu irin wannan rashin jin maganar da zuban musu da martabar gidan a idan duniya sai shi. Don haka mahaifinsa ya ce a ban Mustapha, ko da ya zo gidan kada a bar shi shiga ko harabar gidan. Sun bar shi can da iyayen da ya canza. Hukuncin da mahaifinsa ya yi wa Mustapha bai yi wa kowa ciwo ba, saboda ya cancanci a yi masa haka ɗin. Sai mahaifiyarsa wadda hankalinta ya kasa kwanciya, tunaninta yake nuna mata da akwai abin da ya canza mata Mustapha ɗinta. Ta san halinsa da ƙaunar mahaifinsa tun yana ɗan ƙaraminsa bai canza ba, har girmansa cikin lokaci ƙanƙanin Mustapha ya canza. Tabbas akwai wani abu da ya kawo canjin nasa. Wannan ne ya damu zuciyarsa, shi yasa ko kaɗan ba ta jin zafinsa, illa tausayawa rayuwarsa da zafin jin hukuncin da aka yanke masa. Tana ganin ya dace a yi bincike a kansa kafin yanke masa wannan hukuncin. Sai dai ta ja bakinta ta yi shiru, tana taya shi da addu'a. Ta shiga cikin damuwa ƙwarai da aniya, wadda har ta haddasa mata rama da rashin walwala. Wani yammaci ne Almustapha ya dawo daga asibitin. An yi sa'a yau gidan shiru, tana zaune akan kujera da remote a hannunta, Tana jin sallamarsa ta ajiye remote ɗin ta miƙe da sauri, ya saukar da wata irin ajiyar zuciya har sai da Ilham ta ɗago tana yi masa wani irin kallo. Ya yi murmushi ya ɗaga mata kansa haɗe da cewa, "Yes Ilham, ba ni da jin daɗi idan har ba kya kusa da ni. Ina kallon lovely face ɗin nan. Duk laifinka ne honey, kana da kuɗi ka yi zaman ka a gida kawai mu huta, ka sa kanka yawon aikin nan. Ni ma zuciyata ba ta nutsuwa idan har baka kusa da ni. Duk gayyen nan da nake tarawa don su ɗebe min kewarka ne kawai. Amma zuciyata na gare ka, na fi son ka fiye da kowa a kusa da ni. Kada ki damu my life, kin same ni fiye da zatonki. Ba na jin kowa a zuciyar nan kamar yadda nake jinki. Zan iya komai domin farin cikinki. Amma duk dukiyar da ba a juya ta kuma ana cinta za ta ƙare, domin zara ba ta barin dame. Amma idan kin ce na zauna, sai na zauna ɗin. Ni dai farin cikin ki kawai nake son gani a koda yaushe." Ilham ta yi wata irin dariya har da buga kafa. "Kawai ne kenan, kana nufin idan komai ya ƙare za mu iya zaman talauci kenan? To idan babu kuɗi Ilham, talauci ya zo kenan." Ta ce, "Tabɗijan, ainihin honey, babu abin da na tsana irin rashi. Dubi jikina da kyau, ko ina nawa ya san hutu ya kuma same shi. Ba kuma zan yi fatan abin da zai raba ni da shi ba. Saboda haka ka yi neman ka cikin kwanciyar hankali, ka samo kuɗi sosai mu huta sosai, shine burina a nan duniya." Ta ce, "Kin ga kuwa zama bai kama ni ba." Ta ce, "Haka ne honey, rayuwar jin daɗi ai sai da kuɗi." Kuku ya jera komai akan tebul suna cin abincin ne Ilham ta ce, "Ya kamata mu je store yau, kwana 2 ba mu yi sayayya ba." Mustapha ya ce, "Ba wani abu, idan kin shirya sai mu je." Suna kammala cin abinci Ilham ta sake sabon shiri cikin wasu riga da skirt masu bayyana surar jiki. Ta sako gashinta har gadon bayanta, sannan ta ɗora wani ɗan ƙaramin mayafi a kanta, ga wani ni'imtaccen ƙamshi da ke tashi a jikinta. Tana fitowa daga ɗakinta idanuwan Mustapha tsaye suke a kanta. Zuciyarsa cike take da ɓacin ran irin shigar da Ilham ta yi, wadda za su fita da ita a haka a matsayin matarsa. Anya kuwa abin nan zai fidda shi? Sai dai babu hanyar da zai iya nuna mata ɓacin ransa. Ya san da ya mata magana za ta hau fushi ta ɗura masa baƙaƙen maganganu. Ta lura da yake kallonta, saboda haka ta canza salon taku mai ɗaukar hankali har ta iso dab da shi ta ɗan risina. Ya firgigi kamar wanda ya farka daga barci, babu walwala a fuskarsa. Ya kama hannunta lokacin da yake ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi haɗe da furta mata, "Queen of Beauty." Ta kashe masa ido, ya kama hannunta suka jera har zuwa wajen da ake ajiye mota. Suka shiga suka ɗauki hanyar super store. A daidai lokacin da suka yi parking, Ismail ma ya parking ɗin tasa motar. Yana fitowa suka haɗu da Mustapha. Sun san juna tun lokacin da suke karatu a Ingila. Duk da ba wani mugun shakuwa suka yi ba, amma suna gaisawar mutunci da ganin kima juna, musamman da ba ɓangare ɗaya suke ba a cikin makarantar. Amma suna haɗuwa lokuta da dama, jininsu ya haɗu sosai. Ismail ne ya so maganinsa har ya gota shi ya ce, "Hey Mustapha, kai nake gani haka?" Daga shi har Ilham suka juyo. Mustapha ya saurin miƙa musu hannu suka gaisa yana cewa, "Ashe zan sake ganin ka Ismail." Yace, "Ni ne da mamaki, ban taɓa zaton a garin nan kake ba." Tunda Ilham ta ɗora idonta akan Ismail, gaba ɗaya sha'awarta tana gare shi. Lokaci ɗaya ta ji ya shiga har cikin ranta, tana kuma sha'awar kasancewa tare da shi. Shedan ya tasiri a tsakar kanta, ya dinga ƙawata mata komai nasa, ta dinga bin surarsa da ido. Babu wanda ya kula da halin da take ciki har sai da ta ji Mustapha ya ce, "Gafa iyalina." A zahiri Ismail bai taɓa zaton matar Mustapha ba ce. Ya yi zaton irin karuwan nan ne, don haka ma bai yi mata magana, domin shi ya yanke mu'amala da irinsu. Sannan ya kalle ta sosai yana murmushin nan nasa da ya sa gaɓoɓin jikin Ilham ya sanyi. Sannan malama, ya gida? Lafiya ƙalau, ya harkoki? Lafiya lau. Ya dubi Mustapha, "Ashe kai aure?" Mustapha ya ce, "Wallahi kuwa." Ilham ta ga sun niyyar yin sallama, ta ce, "To Ismail, ya kamata a kawo mana ziyara har gida a taya mu murna tunda ba a halarci bikinmu ba." Mustapha ya ce, "Haka ne Gimbiya, gaskiya kika faɗa." Daga nan suka yi musayar lamba waya. Ismail ya musu alƙawarin kawo musu ziyara har gida. Daga nan suka yi sallama suka shiga ciki. Ilham ta ji kaya, Mustapha ya kashe kuɗi tamkar baya so. Har za su fita idan Ilham ya kai kan wani takalmi wanda ya gama haɗuwa. "Mu je na ɗauke shi." Mustapha ya ɗan ɓata fuska. "Ilham, ina ganin fa kuɗin aljihun nan namu sun ƙare, sai dai wani lokacin idan mun dawo." Ilham ta haɗe rai, ta ja wani dogon tsaki, ta janye hannunta da yake riƙe cikin nasa. Ta fita daga supermarket ɗin. Ya bi ta da kallo, zuciyarsa ne masa ƙuna, san baya son irin halayyar da take nuna masa.
Ya fi son ɓacin ransa fiye da nata. Shi yasa ma ya cika aljihunansa da kuɗi yadda yake ganin zai ishe shi. Amma Ilham duk ta ƙarar masa da kuɗin nan, ko singileta bai siyo kansa ba. Jikinsa a sanye ya nufi wurin biyan kuɗin nan. Ilham na fitowa suka haɗu da wani tsohon saurayinta, Alhaji Liti. Bai san Ilham ta yi aure ba, tana ganin sa ya saukar da ajiyar zuciya. Sun gaisa, ya ce ta gama sayayya ne? Ta ce mantuwa ta bata ɗauki kuɗi a mota ba, shine ta fito ta ɗauka. Alhaji Liti ya ce ki bar shi kawai, mu je ki ɗauki duk abin da kike so. Sun jera da Alhaji Liti, Mustapha ya fito ɗauke da leda a hannunsa. Yaron mai kantina biye da shi da sauran kayan. Yana ganin Ilham cikin fara'a ya zaton ko ta huce ne daga fushin da ta yi, shi ma ya so mai mata, amma ga mamakinsa sai ya ga ta shige ta gabansa, wanda ke gefenta yana ta kyalkyala dariya alamar hira ta musu daɗi. Ya juya ya ci gaba da binta da kallo, ya ma rasa abin da zai ce mata, sai baki da ya buɗe da ido har da hanci yana kallanta, yana fitar da wani irin huci mai zafi daga kirjinsa. Sai da yaron kantin nan ya gaji da tsayawa sannan ya ce mai gida, a ina za a ajiye kayan ne? Sannan ya dawo hayyacinsa ya ce mu je. Yadda zuciyarsa ta ɗauki zafi, tafiya kawai ya so ya batta a nan, amma sai me, gaba ɗaya kasa tashin motar ma, yana tunani da fargaba idan ya batta irin tashin hankalin da za ta yi masa ya zarta haka. Saboda haka kawai ya ɗora kansa akan sitiyari yana jiranta. Ilham ba ta yi mamakin ganin sa a tsaye ba, domin ta san hakan ne zai kasance, tunda ba zai iya tafiya ya batta ba. Ta duba Alhaji Liti ta ce gashi can, mu je ku gaisa. Alhaji Liti ya ce dama tare kuke, baki nuna min shi ba tun ɗazu. Ilham ta yi dariya. Na sha'afa ne Alhaji, tunda na ganka na manta da komai. Alhaji Liti ya ce to mu je. Yana zaune ya zurfi a cikin tunani, ta ce gashi ku gaisa. Murya ta ce ta sa ya ɗago kai. Alhaji Liti ya miƙa masa hannunsa, shi ma ya miƙa masa nasa hannun. Tuni baƙin cikinsa ya yaye, domin zargin ƙila ɗan uwanta ne ma zai sa kansa damuwar da za ta sa shi ji haushin matarsa har ya zarge ta da wani abu. Sun gaisa cikin karrama juna, Ilham ta shiga cikin motar suka soma tafiya. Shiru na tsawon lokaci babu wanda yake magana sai Mustapha da yake sa ta kallon Ilham. Ita ko ta haɗe masa fuska, ta ɗauke masa kai tana kallon titi kawai. Abin da ya tsana kenan, ganin ɓacin ran Ilham. Ilham ya faɗa a sanye, bata amsa ba ya sake cewa Ilham. Tana jinsa amma ko inda yake bata kalla ba. Da gangara gefen titi ya tsayar da motar, sannan ya buɗe mota ya fito ɓangaren da take, ya buɗe ya durƙusa a gabanta haɗe da kama hannun ta biyu. Ya ɗora nasa hannu akan cinyarsa, idanuwansa sun canza launi. Ilham, kin san bana son ɓacin rai. Ya juyo fuskar ta zuwa gare shi. Ilham, ki mun murmushi mana. Ta sake ɗauke kanta, babu alamun walwala ma a fuskarta. Kina son sa rayuwata a wani hali kenan Ilham. Baki san yadda nake jin fushinki a raina ba. Ilham, ki gafarce ni. Bana fatan sake yin abin da zai sa ranki ya ɓaci. Ya ɗora kansa akan cinyarsa. Ki yadda da ni Ilham. Idan baki gaggawar yafe mu, komai zai iya faruwa a kaina. Rayuwata za ta zama wata iri. Ki gafarce ni. Ilham ta sa hannu ta ɗago da kansa. Komai ya wuce honey, sai dai a kiyaye gaba. Amma na sha faɗa maka ni ba na son na buƙaci abu a wurin mutum ya hana ni, duk sai na ji na tsane shi, raina ya ɓaci. Ya yi saurin rufe bakinta. Kada ki tsane ni Ilham, ba ni da kowa a duniyar nan da ya wuce ki. Ke ce rayuwa. Na sha faɗa maki idan na rasa soyayyarki mutuwa fa zan yi. Ilham ta wani irin murmushi cikin zuciyarta. To sai Mustapha ya shige ta. Tabbas aikin malam mai zafi ne sosai. Bata taɓa zaton zai yi tasiri haka ba akan Mustapha. Lalle abin da yake faɗa har cikin zuciyarsa haka yake. Ta kama hannunsa, karka da Mustapha, duk rintsi ina tare da kai, ba zan zama sanadin rasa rayuwarka ba, sai dai ni ma ina son ka dinga ƙoƙarin faranta raina da abin da nake so domin zaman mu ya zama mai ɗorewa. Zan yi komai domin ɗorewa farin cikinka sweetie. Ta sannan ya miƙe ya rufe mata ƙofar, ya zauna wurin mazaunin direba, ya tuƙa motar har suka iso gida. Bakinsa bai huta ba, yana yi mata sambatun ƙaunarsa, duk burinsa bai wuce na ganin ta dawo daidai ba. Ita ko Ilham tuni ta manta da batun ɓacin ran rashin saya mata turaren da Mustapha yi. Abinda ya sa ta yi shiru kawai, bata fiye son yawan magana ba. Fuskan man ɗin da ta gani Dr. Ismail ta tsaya a ranta kawai. Zuciyarta na lissafo mata yanayinsa da tsarin halittarsa. Komai nasa abin burgewa ne. Wannan ya sa ta mayar da Mustapha wani soko duk ya kiɗime, yana jin kamar akwai ɓarɓashin laifin da ya mata ne a ranta. Tana zaune akan kujera tana kallon wani fim da wata tasha ke nuna.
Mustapha ya fito daga cikin ɗakinta bayan ya gama jera mata kayan da suka siyo a kan dressing mirror ɗinta, ya tsaya a daidai gabanta, ya yi miƙa yana kallon ƙwaya idonta yana murmushi. A daidai gabanta ita ma ɗin shi take bi da kallo, ya sunkuyo daidai kunnenta. Mu je ko? Ta ɗaga kai. Ina za mu je yanzu? Dare fa yayi. Ya ce zan siyo turaren nan ne, ko na je na dawo yanzu? Ta ɗan yi murmushi. Ka bar shi kawai, wannan wannawa da muka haɗu ya saya mu. Sai dai wani lokacin kuma bai ji daɗin furucinta ba, amma tun da ya ga ta saki fuska sosai sai ya manta da komai. Bayan sun samu nutsuwa, Ilham na kwance, shi kuma yana wasa da yatsun hannunsa. Zuciyarsa ta tafi ga tunanin abin da ke cikin zuciyarsa, kuma yana shayan faɗa mata saboda bai san da yadda za ta karɓi maganar ba, shi kuma baya son yin abin da zai ɓata ranta. Wannan lokacin da yake ganin ya sa zuciyarta cikin farin ciki, shi yasa ya zaɓe shi domin bayyana mata abin da. Ilham ya kira sunanta a ƙasan makoshinsa, bata amsa ba. Ilham ya sake kiran sunanta. Ina jin ka, ta amsa masa. Yaushe zaki bani baby ne? Na matsu da yawa fa. Sai ka yi addu'a, ta bashi amsa a taƙaice. Yace ina yi ko da yaushe, sai dai ina ganin ya kamata mu je a duba lafiyar ki sosai. A fusace ta miƙe zaune. Ban gane a duba ni ba, ko ka kana son ka gaya min magana ne? Dan Allah bai bani haihuwa ba. Shin wai shekaran mu nawa ne da har zaka dame ni da magana haihuwa? Abinda ko shekara ɗaya ba mu ba. Ina gan muka ɗebi shekaru ma ban san abin da zaka yi. Kaga tun kafin zaman mai nisa, idan kaga ba za ka iya ba ka gaya mu. Kafin ta ƙarasa ya saurin toshe mata bakinta da tafin hannunsa. Cool down my baby, maganan nan duk bata kai ta ɓata rai ba, baki fahimce ni ba ne. Ta katse shi. Fahimta kuma wace iri? Duk manufarka na san ta a kaina, in banda neman ɓacin raina har yaushe ma muke auren da za ka yi min zancen haihuwa? Haba, ya faɗa tare da dafe kai, sannan ya janyo ta. Na sani Ilham, ba mu yi daɗewar da za ta sa damuwa ba, kuma kamar yadda na ce ba ki fahimta ɗin ba ne, shi yasa na faɗa. Ka ga malam, kada ka rena min hankali mana, ka mayar da ni wata nonsense. Har menene manufarka da zaka dame ni da wata irin magana wai ban fahimce ka ba? Dama na san ba dan Allah kake so na ba, shi yasa baka da burin da ya wuce ka ɓata raina dan ban haihu ba kawai. To ka sake ni mana, ka kawo mai haihuwa, ko kuma ka bani haihuwa idan kai ne mai bayarwa. Ta daka wani dogon tsaki mai ƙarfi, ta ɗauki 'yar sama rigar baccinta ta miƙe. Ya saurin riko hannunta ya zaunar da ita. Kansa ya ɗauki zafi, shi kam ya rasa hali irin na Ilham. Abu kankani ke ɓata ranta, ga rashin iya tauna duk magana da ta fito bakinta. Ta soma kiciniyar kwatar kanta, hakan ya gagara saboda ba riƙon wasa ya mata ba, har sai da ta gaji ta yi laƙwas, sai dai fuskar nan babu annuri. Ya dogo ajiye zuciya, shi da kansa ya san ya taɓo tsuliyar dodo. Bai so bayyana mata ƙudurinsa ba, sai dai ta hanyar faɗa mata ne kawai za ta sassauto daga fushin da take har ta bashi haɗin kan da za a duba lafiyar mahaifarta sosai. Ilham, kin san ba ni da farin cikin da ya wuce in ganki cikin farin ciki. Ni da kaina ba wani sha'awar ki tara yara nake yanzu ba. Dalili na na son ki samu ciki yanzu shine, kin ga mahaifina da sauran dangina ba sa son auren nan namu. Babu kuma abin da zai sa su ƙaunace ki irin su ganki da ciki a jikinki. Duk ƙiyayyaki da su za ta zama tarihi. Har ni da suke ganin laifina, darajar cikin jikinki za su iya sassauta mu. Uwa uba ba za su taɓa tunanin raba aurenmu ba, ko nan gaba idan da zura tsakaninmu ba za su yi tunanin haka ba. Amma idan baki haihu ba, duk ranar da mahaifina ya waiwayo kanmu, to fa zaman mu ya zo ƙarshe. Abinda ba na so kenan Ilham, amma ke kin kasa fahimta ta. Ilham ta yi shiru, jikinta ya sanyi daga maganganun da yake faɗa mata. Tabbas gaskiya ne, har ma abin da bai hango ba ta hango a amfanin haihuwa tsakaninsu. Sai dai ta yaya za ta samu hakan, mahaifar da ta gaji da shaye-shayen magunguna na hana ɗaukar ciki da jagwalgwalan aboshin? Babu yadda za a yi mahaifarta ta iya riƙe cikin sati 2, in ji likitan da ta ziyarta a lokacin da ya mata aboshin na ƙarshe. Shi ya sama bata damu da yawan zuwa asibiti ba, duk shashancin da za ta yi a lokacin san bata damu ba. Don haka ma sai ta watsar da shirin shan magunguna na hana ɗaukar ciki har tsawon wannan lokaci. Ba zai yiwu ta bari Mustapha ya bincike akan mahaifarta ba har ya san halin da take ciki. Ya ci gaba da bata haƙuri yana lallaba ta a lokacin damuwarta ta ninka tasa. Saboda haka ta ce shikenan, na fahimci manufarka, amma ka fara bani wasu magunguna mana na sha, idan ba su yi ba sai mu je a duba na ɗin. Mustapha saboda farin ciki ɗaga ta yana zagaye da ita a ɗakin, haɗe da kalaman sambatun ƙaunarsa a kanta da kuma godiya a gare ta. Washe gari Ilham na ta sharar barcinta, Mustapha ya gama shiryawa ya tafi ofis ɗinsa. Ilham ta farka ta soma wanka kamar kullum, ta tsala kwalliya, ta nufi dining table wanda tuni kuku ya gama aikinsa. Sai dai bayan zamanta ta dinga bin kayan abincin kawai da kallo. Cikin zuciyarta tunanin maganganun da suka yi da Mustapha ne a ranta. A lokacin nadama ta fara shigarta na irin sakacin da ta yi da mahaifarta har ta lalace, ta kuma kasa ɗaukar mataki tun a lokacin da aka gaya mata matsalarta. Lallai haihuwa tana da rana, bata san haka ba sai yau. Bata san lokacin da kwalla ta zubo daga idanunta ba, ta share tana tunanin mafita. Kawai ki na Hausa abin da zuciyarta ta ayyana mata kenan. Malam Aljan shine ya faɗo a ranta, amma tana shakku akan anya kuwa yana irin wannan aikin, domin bata taɓa ganin an kai masa irin wannan matsalar ba. Ta yi murmushi yayin da ta tuna cewa ko baya yi zai iya haɗa ta da wanda yake yi. Cikin sauri ta ɗauki waya ta kira shi, ta tambaye shi yana ina, ya ce yana gida. Ta ce ga ta nan zuwa, ya ce yana jiranta. A gurguje ta karya kumallo, sannan ta ɗauki mukullin mota ta fita sai gidan malam. Bata ɓata lokaci ba ta faɗa masa abin da ke damunta. Wata mahaukaciyar dariya yayi sannan ya ce, Ilham, kina wasa da mu da aikinmu, amma za ki ga aiki da cikawa, domin babu irin aikin da ba ma yi a nan wajen, don baki taɓa zuwa da irin wannan buƙatar ba ne. Ya ɗauko wasu garin magunguna guda biyu ya bata, wannan shi zaki kwaɓa da man shanu, wannan kuma ki dinga ɗibar kaɗan kina zuba a cikin abincin da zaki ci, kuma abincin da zaki ci ya zamo baya daga cikin nau'in tsaba. Ki bani tsawon kwanaki 40, abin da zai zamo abincinki daga dankali sai kwai sai nama, banda na kaza, banda alayyaho da duk wani nau'in ganye, banda fashin zuwa wajen mai gida har kwana 60. In dai kin kula da ka'ida, kin samu ciki kin gama a cikin kwanakin nan, kuma duk canjin da kika ji a jikinki ki zo ki min bayani. Kuɗin aiki 200,000, zaki ajiye 100,000, 100,000 kuma sai komai ya daidaita. Kada ki sa shakku a zuciyarki, kin haihu kin gama, tunda kika zo nan ai magana ta kare. Ta yi murmushi, kaɗan daga aikinka, ta buɗe jaka ta zube masa kuɗin. Ya sake gargaɗarta, kada ki haɗa da na bature da kowane magani. Ta amsa cikin zumuɗi cikin zuciyarta ta ce, kuɗi kenan ƙara magana, idan kana da kuɗi kake da komai, dole mu nemi kuɗi. Ka'idar da boka ya ba Ilham ita ce take bi daki-daki tamkar ibada. Magungunan da Mustapha ya bata kuwa bata sha ko ɗaya ba, haka take ɓallar su ta jefa a shara. Abincin da take ci shine ya gundure ta kafin cikar kwanaki 30 duk ta rame, saboda sai ta ji yunwa sosai ma take iya ci. Haka shi ma Mustapha, dokar bokan nan ta shafe shi har yayi ɗan wuya, domin biyan buƙatar Ilham ta shallake iyawarsa da dukkan ƙoƙarinsa. A kowane dare Ilham tana liƙe da shi. Duk lokacin da Ilham ta zo kusa da shi, hankalinsa tashi yake, wani irin wari da yake ji yana fitowa daga jikinta mai kama da warin mushi. Gaba ɗaya ba shi da sha'awar ma kusantarta, domin sai ya namijin ƙoƙari yake daurewa ta zo kusa da shi ma ta yi masa bayani, saboda wannan wari yunƙurin amai ma yake sa shi. Babu abin da Ilham ta fi so irin ta je kusa da shi ya ji warin. Gashi ta zama masa kamar kaska. Maganin nan shi ya sake iza wutar ƙaunarsa da ita. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa na sanya gano abin da ke haddasa wannan mugun warin ya rasa, domin ya kwashe dukkan turarukanta ya zuba mata sababbi, hatta man shafawarta duk ya canza mata sababbi, amma abin kullum gaba yake yi. Wannan ne ya sa shi ɗan wuya gaba ɗaya rame, ya rasa kwanciyar hankali. Shi ko yana cikin takura gaba ɗaya, komai ma ya fita daga ransa. Ilham ta ɓangarenta bata san halin da yake ciki ba, domin ita ba ta jin wannan warin da yake ji, shi kuma yana shakkar faɗa mata. Cikin sanda motar ta shigo layin kamar yadda zuciyarsa da jikinsa suke a sanyaye. Bayan abin da ke damunsa game da Ilham, kwana biyu haka ya tsinci kansa, duk jikinsa ya masa sanyi, ga mugayen mafarkai da yake yawan yi. Cikin zuciyarsa tunanin gida da duk zuri'arsu yake yi, hankalinsa ya karkata gare su, yana jin kewar gidansu. Ya ƙago Ilham ta samu ciki su je ya nemi gafararsu. Yana so ya kwatanta laifin da ya musu da laifi mai girma, sai dai wani ɓangare na zuciyarsa na tunatar da shi shi ma sun yi masa abin da zai kuntata rayuwarsa. Sun kwatanta masa rashin tausayi tunda sun hana ransa abin da yake so. Har ya ajiye motar ya kuma kashe ta, amma ya kasa fitowa daga cikin motar. Mai gadi ne ya ce masa, yallaɓai, akwai baƙo fa a waje, ya ce a gaya maka Dr. Ismail ne. Nan da nan ya faɗaɗa murmushinsa ya buɗe motar ya fito. Maza je ka ce masa ya shigo.
Dr. Ismail ya shigo ya parking ɗin motarsa. Tun kafin ya fito Mustapha ya tsaya a gabansa. Manya kenan. Dr. Ismail ya fito yana dariya. Wane mu? Ai ku ne da garin nan. Mustapha ya ce kamar fa tare muke, ni ma shigowa ta kenan. Dr. Ismail ya ce ai ganin ka ne tun daga bakin titi na biyu bayan ka, ne mamaki da ba ganni ba, har hon ne maka. San ban kula da hakan ba, in ji Mustapha. Daga nan suka so hira har zuwa falo, shiru babu kowa idan ka ɗauke sautin AC da ke fita. Babu motsin kowa a falon, sai kuku da ke can kicin yana girki. Fitowar matar gidan daga wanka kenan, ta ɓata lokaci wurin gyaran jikinta da tsara kwalliya tamkar sarauniya, domin bata samu lokacin shiryawa da wuri ba saboda ƙawayenta da suka wuni a gidan suna hira, har sai gabatowar dawowar mai gidan sannan ta kaɗa su domin shirinta na yau na daban ne. A falo ya bar Ismail ya ce yana zuwa, yana tura ƙofar tana ƙoƙarin fitowa, don haka suka gama a bakin ƙofa. Jikinta har rawa yake, shi kam ƙirjinsa ne ya je yana buga da ƙarfi. Ya hango manufarta na mugunta a cikin ƙwayar idonta. To abin da ya tsana shine ya shaƙi warin nan daga jikinta. Yana jin tsanar kasancewa da ita a ƙasan zuciyarsa, ya ɗan janye ta daga jikinsa. Ilham, tare da bako na muke. Ta zuba masa wani irin kallo haɗe da harara. Waye kuma bako? Bai ba ta amsa ba, ya juya ya fita. Ta bi shi da wani yankwanan kallo, ta doka tsaki. Yanzu ko zan kora shi ko ma waye, ta faɗa a sarari sannan ta bi bayansa. Fuskar ta ta washe da murmushi. Ka ce tare kuke da babban bako, har mun yi fushi mun ɗauka ba za ka zo ba. Murmushi kawai yake, ya rasa ta cewa, domin shi ba shi da saurin sabo da mace farar ɗaya. Mustapha ya ce ya dai cika alkawari tun da ya zo. Daga nan ta zauna suka gaisa, sannan ta miƙe ta kawo masa kayan motsa baki. Sun ɗan taɓa hira wadda yawanci akan abin da ya shafi aiki ne. Sannan Ismail ya miƙe ya ajiye Ilham kuɗi 10,000. Tare suka yi masa rakiya har bakin motarsa. Zuciyar Mustapha cike da mamakin irin girmamawar da ta yi wa Ismail, wadda idan ba ganin dama ta yi ba har ya zo da baƙonsa su fita ba za ta samu damar gaida shi ba. Ƙarshe kuma ta nuna ɓacin ranta, san ba ta son wani ya raɓe shi. Duk wani shirin da Ilham za ta yi ta gama. Tana kwance tsakiyar gadonsu, tana iya jiyo saukar ruwa a toilet inda Mustapha yake wanka. Ya fito yana goge jikinsa, ya ji kansa ya masa wani irin nauyi, idanuwansa sun soma gani dishi-dishi. Yana ƙoƙarin zama a bakin gado ya zame ya faɗa gaba ɗaya, komai ya tsaya masa. Ilham ta miƙe da ihu ta tallafe shi, tana ambaton sunansa da sauri, ta sake shi ta ɗebo ruwa ta sheƙa masa, amma ko motsi bai yi ba. A gigice ta sako ƙasa ta kira mai gadi ya taimaka mata, ta saka masa riga, suka sa shi a mota sai asibiti. Ciwo kamar wasa, duk wani taimako da za a yi masa a asibitinsa an yi, amma abin ya gagara. Don haka wani likita ya ba da shawara a mayar da shi can asibitin Aminu Kano. A nan ne Dr. Ismail ya gan shi, ya kuma tsaya wurin ceton lafiyarsa, wanda har sai da suka zo za su mayar da shi gida Dr. Ismail bai gaza ba. Ganin babu wani tsaye nasa da yake kulawa da shi, gashi kuma shi bai san danginsa ba. Da ya tambayi Ilham ne ma ta gaya masa, ya yi ƙoƙarin zuwa can garin nasu. Tunda ya ce shi abokin Mustapha ne, suka hana shi shiga, suka tasan masa kamar za su cinye shi ɗanye. Bai kuma sha'awar komawa gidan ba. Ya dai yi ƙoƙarin tsayawa don kulawa da shi tare da ƙoƙarin samun wata hanya da zai haɗu da iyayensa ko wani nasa bai samu ba har zuwa wannan lokaci. Sautin kukanta tamkar zubar ruwan zafi a zuciyarsa. Idanunsa a buɗe tun lokacin da numfashinsa ya daidaita, yayin da yake jin sautin kukanta, idanuwansa na kanta. Duk da kariyar da zuciyarsa ta yi, yana jin ina ma zai iya ɗaga hannayensa ya tallafe ta ya rarrashe ta. Ina ma zai iya buɗe bakinsa ya sanya zuciyarta da kalamansa ta san yana raye ne bai mutu ba. Har lokacin numfashinsa na jikin. Ga matarsa na abar sansa da ta take neman raba shi da shi. Nadama abubuwa da dama ta jima tana damun zuciyarsa. Tabbas ya yi laifi mai girma wanda a da ya kasa gane laifin nasa, sai yanzu da yake ganin lokaci ya gama ƙure masa. Da wace kafa zai je ga iyayensa? Da wannan harshe zai nemi gafarar iyayen nasa? Fahima kawai ta rage gatansa a wannan lokaci. Samsam ba shi da kamarta, yarinyar da bai san usulinta ba, bai san tushenta ba, bai taɓa taimakonta ba, bai taɓa tsinana rayuwarta komai ba. Ta sadaukar da komai nata domin sa, tana zama na so da amana da shi, ba ta da lokacin komai sai nasa, san baya ƙaunar fita hawayenta. Ilham tsakar dare cikin falon take kaiwa da komowa, tuni tsoro ya gama shigarta. Ta san duk abin da ta aikata Fahima ta gani da idanta, tana da tabbacin hakanta ya gama cimma ruwa. Mustapha ya gama zama gawa, sai dai ganin da Fahima ta yi ya mayar mata da farin cikin ta baya. Sai zuciyarta da ta cika da waswasi da fargabar tono asirinta. Tabbas Tashin hankali na gaba idan bata ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan Fahima ba tun da wuri. To me ya kamata ta yi ne? Wannan amsa ce kwakwalwarta ta rufe akai. Ta kasa wani tunani, shi yasa take ta kaiwa da komowa tsakiyar falon haɗe da tsaki ba adadi. Fahima ta ɗago kanta cikin kare zuciya, kallon da yake yi mata ne yasa ta tsayawa cak, tana duban idanuwansa, a mace ne ko a raye? Ya lumshe idansa don tabbatar mata cewa yana nan fa a raye. Ragowar ƙwallon da ta tara a idansa ita ce ta samu damar sulalowa a gefen fuskarsa. Murmushi haɗe da ɗaga hannu da hamdala zuwa ga sarki Allah da ya farfaɗo da numfashin Mustapha Fahima ta yi. Sannan ta sake durƙusawa a gabansa har lokacin fuskarta da murmushi. Ta kai hannu ta share masa ƙwallon. Kada ka karya Mustapha, babu wani da ya isa ya ƙarar da numfashin bawa sai ubangijinsa da ya halicce shi. Kamar yadda babu wani wanda ya isa ya busa wani numfashi. Kariya Allah tana tare da kai a koda yaushe. Babu wani mugun abin da ya isa ya taɓa lafiyarka sai da yardar mahaliccinka. Ka ci gaba da addu'a, ka daina kuka. Ta kare maganar ta da ya masa kallo cikin idonsa, tana buƙatar amsarsa. Ya lumshe idonsa ya buɗe take ya tsayar da hawayensa. Me kake so yanzu? Abu mai ruwa-ruwa ko abinci? Babu alamar da za ta samu amsarsa domin idonsa a tsaye yake a kanta. Baka buƙatar komai? Ta sake tambayarsa. Ya lumshe ido ya buɗe ta murmushi. Ban yarda da kai ba Mustapha, dole ka ci wani abu. A idonsa ta lura kamar ransa baya son wani abu. Ta ɗauko ruwa ta tsiyaya masa. Ni ma ba zan iya matsawa na bakka ba. Ta ɗaga kansa tana bashi, ya sha sosai ta ajiye ko. Babu wanda ya bacci a tsakaninsu. Mustapha idansa na kan duk wani motsin da Fahima take yi da ya mata godiya a zuciyarsa. Ita ɗin ma ta kasa rintsawa. Haka ma Ilham ta kasa rintsawa, kunnuwanta na sauraron abin da ke faruwa a ɗakin Mustapha. Amma ta ji shiru, babu wani alama da yake nuna ya mutu. Dukkan saurarenta bai wuce na san ta ji daga Fahima ba. Mustapha na raye ne ko ya mutu? Shiru. Shirin da ta ji na nufin yana da sauran numfashi, ko ita Fahima ce bata san mutuwa ba, tunda tana da ƙarancin shekaru. Abin da ya tasiri a zuciyarta kenan. Ta miƙe da sauri da niyyar zuwa ta duba. Har ta kai bakin ƙofa sai kuma ta tsaya cak. Fahima ta ganki da idanta lokacin da kike ƙoƙarin raba Mustapha da numfashinsa. Idan ta koma za ta ɗauka tabbas ba ita kaɗai ba, ko da jami'an tsaro za su shiga cikin lamarin za su iya yi mata tambaya game da lokacin da ta san mutuwarsa. Abin da ya fi kawai ta bari har zuwa lokacin da Fahimar za ta faɗin mutuwarsa da bakinta. In ya so sai ta gargaɗe ta da cewar idan ta tona mata asiri ita kuma za ta ce ita ce ta kashe shi, domin ita ta kwana a wurinsa. Wannan kawai zai tsoratar da Fahima ta rufe magana. Tunanin da take kenan, wanda ya sa ta yi ɗan guntun murmushi ta koma ta kwanta akan gadonta har zuwa wayewar gari. Da sanyin safiya motsin Fahima da take dama Mustapha kamun alkama ta dinga ji. Ta yi zaton za ta shigo ɗakinta ne ta gaya mata abin da ke faruwa ko ta kira masu gadi su duba shi, amma sai ta ji shiru. Fahima ta shigo ɗakin lokacin da take ɗauke da kunun da ta dama Mustapha cikin kofi. Ta juya ta sa ƙofar nan makulli sannan ta nufo shi. Idan sa tsaya a kanta ta saka masa murmushi. Barka da asuba, ta faɗa cikin harshen Larabci, sannan ta ajiye kofin ta koma ban ɗaki ta ɗauko mouthwash da wata roba ta wanke masa baki, sannan ta soma bashi da cokali tana goge masa gefen bakinsa. Duk abin da take yi, Mustapha idanuwansa na kanta. Da sun haɗa ido sai ta saka masa murmushi, sai dai yanayinta kawai ya nuna tana cikin wani hali, domin zazzaɓi ne ke cinta. Idanuwanta kawai sun nuna rashin lafiyar jikinta. Mustapha ya kula da haka, yana kuma son tambayar ta, sai dai ba shi da bakin tambayar sai ido da yake binta da shi. Zuciyarsa narke da tausayinta, ta sauke kofin ganin ya sha da yawa, sannan ta koma kan dardumata da ke shimfiɗe a gefen gado ta takure jikinta. Mustapha yana son ya san halin da take ciki, tunda ta gyara masa kwanciya ta ja masa bargo, sai dai shi babu yadda zai ya juya ya kalle ta. Abin da ya hanga rashin kwanciyar hankalin Fahima da rashin koshin lafiyarta, domin ya ji ɗumin zazzaɓi a jikinta lokacin da take share masa baki da hannunta. Hawaye dinga bin gefen idonsa, zuciyarsa ta shiga ruɗu da tashin hankali, har sai da mai kula da shi da safe ya zo ya kwankwasa ƙofar sannan ta buɗe. Sun gaisa sannan ta fito falo suka yi kicibis da Ilham tana shirin shiga ɗakin. Kirjinta ya wani irin bugawa, ita ma Ilham wani malalacin kallo ta mata, ta shige ta jikinta ya sanyi kalau. Tabbas rayuwarta tana cikin wani irin garari. Ta yi kamar ta koma ta bayan Ilham domin ta gama tsorata da rashin imaninta. Amma kallon da Ilham ta mata Ya sa ta tsaya cak tana nazari. Tabbas tana son shiga hurumin da ba nata ba. Idan gargaɗin da ta hango cikin irin Ilham ya yi tasiri, to shikenan. Idan kuma har bata ji shi ba, ta san za ta iya ɗaukar mataki a kanta, kuma dole ne ita za a zarga, domin Ilham ta fi ta cancanta da kusanci da Mustapha. Ita ke da alhakin kula da shi fiye da ita. Sai dai rashin dacen da Mustapha yi ya sa rayuwarsa cikin haɗari, wanda ya haddasa mata jin tausayinsa da damuwa da duk wani abu nasa. Zazzabin da take yi ya sake tsananta. Zaman da ta yi akan kujerar ya gagare ta. Ta zame jikinta ta kwanta, zuciyarta ta ci gaba da bugawa. Tsananin firgici da rudani ya haddasa mata rawar jiki. Idanuwanta na kan ƙofar gilas ɗin, gaba ɗaya ta tsorata da Ilham. Tana jin a yanzu ma tamkar za ta yi masa wani abu ne da zai raba shi da rayuwarsa. Saboda haka ta miƙe da sauri, ta daina tunanin abin da zai iya biyo baya. Zuciyarta ta gama dakewa, ta nufi ɗakin da sauri, ta tura ƙofar ta shiga. Ilham ta tabbatar da akwai sauran numfashi a tare da Mustapha. Ta tsaya tana kallon yadda ƙirjinsa ke bugawa. Tabbas namijin ƙoƙarin da ta yi a daren na jiya, Fahima ce ta wargaza mata shiri. Domin yadda ta sake kafe mata akan Mustapha, ba dan shigowarta ba, babu abin da zai hana shi mutuwa. Duk da bai mutu ba, ta san ya suma, mai yiwa ya samu taimako daga Fahima ne. To wai shin me ya haɗa yarinyar nan da miji ne? Duk ta bi ta gallabe ni. Idan nayi wasa za ta iya zame min kadangaren bakin tulu bayan a ƙarƙashi na take. Matsayinta ɗaya ne a gidan nan, yar aiki. Sakewar da ta samu ne yasa take son zarmewa. Ta mai kora shafawa. Ilham tana cikin wannan zancen zucin, Fahima ta shigo a firgice. Ita ma Ilham ɗin ta juya a fusace. Fahima ta matsa kusa da shi ta zauna. A fusace Ilham ta nuna mata hanyar fita daga ɗakin, haɗe da cewa, "Fita daga ɗakin nan," cikin tsawa. Fahima ta kiɗime amma ta kasa motsawa, sai kallon Ilham take yi, wadda ta sake fusata ta ce, "Na ce ki fita." Nan ma Fahima bata motsa ba, sai ma ido da ta sake binta da shi. Ilham ta ce, "Yalla nace yalla, idan baki ji Hausar da nake faɗa miki ba, yalla." Ta ja hannunta har Fahiman ta miƙe tsaye. "Wai ke me kike nufi ne da zaki dinga bina idan na shigo ɗakin mijina? Sai ka ce wanda aka bata gadinsa. Ko na ce miki gadinsa na ɗauke kike? To daga yau sai yau kada na sake ganin ki a ɗakin nan. Waɗanda suke kulawa da shi ma sun isa. Sha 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 kawai. Komai zan yi idan ki kai sai ka ce sai ID. Muddin baki bar shiga sabgata ba, zan yi gaggawar ɗaukar mataki a kanki. Sha sha sha, mara zuciya." Har Fahima ta fita, Ilham tana ta faman masifa. Can ta zauna a bakin gada. Ko dai wani ne turo yarinyar nan ta sa ido akan Mustapha? Ta dafe ƙirji. Ko ma menene, barin gidan nan za ta yi, ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, gaba za ta zama min matsala. Ta dubi Mustapha da yake kwance, ta ja dogon tsaki, ta miƙe a fusace ta fita daga ɗakin. Duk abin da ake, Mustapha na ji. Wani lokacin ma yakan ɗan buɗe idonsa yadda ba za a gani ba. Matakin da Ilham ta ɗauka akan Fahima shine ya ruɗa shi gaba ɗaya, hankalinsa ya gama tashi. Yana jin tamkar wanda ya mutu ma ya fi shi jin daɗi da kwanciyar hankali. Tunani da fargabar yadda rayuwarsa za ta kasance da rashin Fahima, da rashin Fahima, da rashin Fahima, da rashin Fahima, da rashin Fahima.